أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaji, a wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu da muke na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir, wadda jiya mun tsaya ne a ayan da Allah maɗaukacin sarki yake bayani akan wadda za a iya cetonsu da kuma wadda ba za su samu ceto ba. Shine Allah maɗaukacin sarki ya ce, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ina ga nan jiya muka kwana. Kafin mu yi karatu, idan akwai tambaya sai mu amsa, in ba tambaya kuma sai mu yi karatu. Bismillah, akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am, akramakallahu, sura ta ƙare. Jiya mun yi bayani inda Allah maɗaukacin sarki yake cewa fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wayannan kafirai kenan, su ne wadda ceton masu ceto ba zai musu amfani ba. Sai muka ɗan kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan ceto, da kuma irin ceto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, da kuma bayi nagari da mutan ƙwarai wadda su ma za su yi ceto, da kuma salihan bayi za su yi ceto, kamar yadda bayani ya gabata jiya. To ceto yana da sharruɗa wadda dole sai an same su. Dole ne wanda za a cece shi dole sai ya zamto Allah ya yarda da shi. Wala yashfa'una, akramaka Allah, illa liman irtada. Ba wadda Allah maɗaukakin sarki zai ba da dama a mai ceto ya cece shi sai wadda Allah ya yarda da shi. Ma'ana dole sai ka kasance kana aikata aiki na alkhairi a karan farko, Allah ya yarda da kai kuma kai mumini ne, kai imani. Amma kana da ayyuka na sabo, kana da ayyuka marasa kyau, sai ya sa ka shiga wuta. To wannan mai ceto in ya zo zai yi ceto, Allah maɗaukacin sarki zai ba shi daman ya cece ka. Shi ma wanda zai cece kan sai Allah ya yarda. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wadda zai iya ceton wani a wajen Ubangiji sai in Allah ya ba da izini ga wannan wanda zai yi ceton. Allah idan ya ba shi izini, kuma wadda za a ceta shi ma Allah ya yarda da shi, to a nan wajen sai ceto sai ta kasance. Amma ba wani wadda zai je cece ka, ko shi waye ne, Allah bai yadda ba, dole sai Allah sai ya bashi izini. Ga aya, man alladhi yashfa'u indahu illa bi izni, sannan kuma wala yashfa'una illa liman irtada. Baka isa ka ceci wadda Allah bai yadda da shi ba, dole sai Allah ya yarda da mutumin. Sannan ma'ana mutumin yayi imani da Allah. Kafiri ba wani ceto tsakanin kafiri da musulmi. Duk wanda ya mutu yana aikata aikin kafirci, shi ba shi ba wannan ceton. La'alla wani ya ce to ai ga nan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce zai ceci baffan nasa wajen takhfiful azab, ma'ana na ɗan rangwame da zai samu na azaba. Wannan khassa ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne Allah ya bashi wannan daman. Sannan daman da ya bashi ba ya cece shi ne daga wuta ya koma aljanna ba, a'a, a ɗan rangwanta mar azaba. Kamar yadda jiya muka yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ceto wanda ya keɓanta da su shi kaɗai guda uku, wanda ya kamata a ce kowa zai iya kawo su yanzu kamar yadda muka faɗa jiya. Shine shafa'a ta uzma, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan annabawa an bukan su gaba ɗaya, shi kaɗai ne zai je wajen Allah ya nemi ceton a zo a yi hisabi, kuma Allah ya amsa mar wannan abin da zai yi. Sannan na biyu shine in an gama hisabi, yan aljanna za su shiga aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, saboda shi mai gadin mala'ikun da suke gadin aljanna suna zaune suna jira waye aka ce musu ku buɗe, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yadda bayani ya gabata jiya. Duk wannan har manzon Allah sai Allah ya bashi izini sai yayi, amma Allah ya kaddara daman zai bashi izini ya ceci mutane a zo a yi hisabi, ya ceci mutane yan aljanna su shiga aljanna, ya ceci mutane a yi duk abin da za a yi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musharaka da sauran ceto bayan wa'annan, zai iya ceton wasu mutane wadda bayan wannan wanda yayi wanda yake banta da shi wa'annan guda ukun: shiga aljanna, yin hisabi, ɗan rangwame da baffansa zai samu na azaba. Wannan na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wani a bayan ƙasa, ba wani ko shi waye ne wadda wani kafiri zai mutu shi kuma ya je ya cece shi, babu shi. Ko manzo Allah ya ma ana cewa shafa'a ce juz'iyya, ma'ana wani yanki na ceto da ake yi, to sai aka bashi saboda shi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da kuma shi ma wancan mutumin abin da yayi na alkhairi. Kar wani ya ce to ai akwai kafirai da suke aikata aikin alkhairi, su ma ya kamata a cece su. To su wa'annan daban, wannan daban, wa'annan daban, wancan daban. Wannan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wani kafirin da yake nan yake da wani alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Saboda haka a kiyaye ceto. Ceto wani abu ne da yake tabbas ne za a yi, amma wa zai yi, yaya za a yi, yaushe za a yi, dole a kiyaye. Kowanne da ka'ida, kowanne da sharuɗansu. Ba ceto haka kawai ake yin sa a zuba ba, kawai mutum ya ce zai yi ceto kuma ceton shikenan sai ka yadda. A'a, shi kansa bai san zai iya ceto ba. Ba wani wanda yanzu a nan zai iya cewa zan iya ceto. Jiya na faɗa kuma yau ma zan sake faɗa saboda karatun ya haɗu da juna. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, law ash'asa aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la barra. Kaga wannan waliyi ne wanda za ka gan shi mai kura mai datti, da zai zo zai shiga waje za ku tunkuɗe shi. A ce waje ne manyan mutane suna shiga, sai ga wani da kayan shi ba guga, da hulan shi ba guga, yana zuwa zai wuce za a ce akai malam dakata a can. To amma in ya roki Allah, Allah zai amsa. To kaga wannan waliyi ne. To mutane ma ba su yadda ma da shi ba saboda suna ga ba shi da shi, amma zai iya yin ceto ranar tashin alkiyama. Saboda haka ka raina kanka duk yadda kake, kuma kar wani ya ruɗe ka da cewa zai cece ka ranar tashin alkiyama. Shi waye ne? Babu wanda zai iya ceton wani sai wadda Allah ya bashi daman ceton. Kuma ba wadda yake da yaƙinin cewa wallahi zan cece ka. Waye bashi yaƙinin? Babu, wallahi babu wani da aka bashi yaƙinin cewa ina da yaƙini ni zan iya ceto ku, ku je ku yi duk abin da za ku yi, ko ga wani abu ku yi zan cece ku. Babu, babu. Abu ne da Allah maɗaukakin sarki ya tsara, amma da doka da ƙa'ida. Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da wanda zai yi, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama sai a yi. Almuhim, jiya mun yi bayani kusan rabin karatun jiya ma akan ceto ne. Wannan dai saboda karatun ya haɗu da juna ne, kar a ji jiya an ce akwai ceto, mutum kawai ya je ya shantake, tunda an ce har abokai ma za su yi ceto, ya yi abin da zai yi saboda yana da abokai mutanen kirki da za su cece shi. A'a, akwai ka'ida, akwai sharuɗa, dole ka kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Allah ya ce fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Wayannan kafiran me yasa me su ne suke kau da kai? Ganan gaskiya ta zo musu amma sai su kauce wa gaskiya. Kaucewa suke, gujewa ma suke wa gaskiya, ba wai kaucewa ba. Ga abu mai kyau sai su guje ma abun. Suna yi ka annahum humurun mustanfira, kaman jakuna ne wadda suka firgita. Yadda suke ficewa a gaskiya su kaman jakuna ne wadda suka firgita, kamar an koro su ko sun ga wani abin tsoro. Allah madaukakin sai kawo farrat min qaswara, ma'ana kaman jakuna ne wadda sun firgita, sun ga wani zaki yayo kansu sai suka firgita. Ya zaka gansu sun fita a guje suna gudu. To haka kafirai suke ficewa a gaskiya. Ga gaskiya amma sai su ƙi su ɗauka, su mai da abin wani abu ne daban. Su a kawai su wannan ba fa shine a gabansu ba. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Su wayannan kafiran yadda aka ba da littafi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an bashi Qur'ani, abin da su ma suke so kowane kafiri shi ma a jefo mar da nashi littafin, ya zamto shi ma yana da nashi Qur'ani, yana ce wannan Qur'ani ni aka bawa, ni ne yanzu Allah ya aiko ni. Wancan ma ya ce ni ne Allah ya aiko. Ai daga ka ji wannan kai ka san girman kai ne da san rai. Ba za ya ce Allah ya ba da kowa, Allah ya bashi Qur'aninsa, kai ga naka, wancan ga naka, wancan ga nashi. Shine idan abu ya zo, wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah. Idan an zo da wani aya, Allah ya ce ai kaza ko sai wallahi mu ba za mu yi imani ba. Idan kuma Allah yana so mu yi imani, to mu ma ya ba mu abin da ya ba mu manzanni shi, mu ma mu zamto manzanni. Idan muka zamto manzanni to shikenan za mu yi imani. Amma haka kawai wani ya zo ya ce mu zo mu yi, mu ba za mu yi ba, mu ba za mu yi ba. Allah madaukakin sarki ya ce ne Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ai Allah shine ya san in wanda yake so ya turo, shi ya san wanda ya dace a turo shi ya zamto manzo ne, ya zamto mai kira ne zuwa ga musulunci. Allah kaɗai shi ya sani. Amma ya ce Allah zai ba mu kowa, to an samu matsala babu. To ko unguwa ne ba akwai mai unguwa ba? Ko unguwa ne akwai mai unguwa, ko gari ne akwai sarki. Kowa ne sarki? A'a, akwai sarki, akwai mai unguwa, akwai lamba, akwai kaza, akwai kaza. In ka ga mai unguwa, ai matsayi ne Allah ne ya bashi. Haka Allah ya ga dama ya bashi. Sarki matsayi ne Allah ne ya bashi. Lamba matsayi ne Allah ne ya bashi. Haka shugaban ƙasa matsayi ne Allah ne ya bashi. Kai ka duka yadda jayayya kake da Allah, Allah ya riga ya bashi. Kai abin da yake kanka shine kai mar as-sam'u wa ta'a ko ya yake. Idan kamar bore ka saba wa Allah. Shugaban ƙasa ne kamar bore ka saba wa Allah, ko da ko wani irin shugabanci ne, tunda za a iya bayanin cewa ai shugabancin ba na kaza ba ne. A'a, zaman lafiya shine kamar da'a, kamar biyayya. Ka be shi ma dama bai ce ka saba wa Allah ba. Idan ya ce ka saba wa Allah, a nan ne zaka ce a'a, kana da iyakanka. Iyakanka shine na bika kai mulkin ka lafiya, komai ya wuce lafiya. Haka ake so. Kuma in ma na samu dama na maka addu'a, saboda idan ka shiryu kai abu mai kyau, to mu ne za mu amfana da shi. Kaga wannan shugaban ƙasa kenan, shi ma baka da komai, ba za ka iya maka komai ba, ba za ka yi bore ba, ba za ka ce kuma kai idan abin haka ne ni ba zan marɗa abu, wallahi sai ni ma Allah ya bani shugaban ƙasa. Akwai wanda zai iya samun haka? Ai babu. Mai unguwa ma wani ya ce ni unguwa nan ba zan bi mai unguwa ba, wallahi sai an bani mai unguwa. To wa zai bashi? Allah ne ba mai unguwan nan, balle annabta. Sai su ba za su yi imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba sai an ba su irin abin da aka ba wa manzanni. Sai Allah ba su amsa ya ce ai shi ne ya san wadda suka dace a aiko su. To wanda aka aiko shi ai ba shi ya zaɓi kanshi ba, Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya zaɓe shi kuma ya ba shi wannan annabta ɗin. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowa yana so a bashi littafin zana shi kadai. Kalla balla yakhafuna al-akhirah. Allah madaukakin sarki ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba hakan. Kawai su ba sa jin tsoron nan kafiran, ba sa jin tsoron ranar tashi alkiyama, ba sa jin tsoron me zai faru ranar tashin alkiyama ne. Suna ga kawai abin kaman wasa ne, kaman abin da ake faɗa da abin da manzon yake faɗa ba gaskiya ba ne. Saboda haka su ba su yadda da ƙur'anin ba, ba su yadda da ƙur'ani ba, ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa ba su yi imani ba, shi yasa suka ƙaryata abin da ya zo da shi. Da suka ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki kalla innahu tazkira.
Wannan Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo tazkira, mun karanta irin wani aya aka maka Allah a baya ko?
Ba.
Mun karanta kalla innahu tazkira.
Mun karanta inna hadhihi tadhkira.
Inna hadhihi, to wannan kuma innahu duka yana komawa zuwa ga can, yana komawa zuwa ga Qur'ani, abubuwan da ake faɗa, abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa tunatarwa ne. Ya ku wa'annan mushrikai, ya ku kafirai, Allah madaukakin sarki yana gaya musu wa'annan gaba ɗaya da Qur'anin da manzon Allah da kuka gani da abin da yake kira zuwa gare shi tunatarwa ne akan a tunatar da ku. Idan kun bi sai ku tsira ranar tashi alkiyama, sai ku samu aljanna. Idan ba ku bi ba, Allah maɗaukakin sarki daman baya halaka al'umma ko ya bar mutane su tafi su yi abin da suke so ranar tashi alkiyama kuma ya kama su da laifi. A'a, sai ya turo musu wadda zai nuna musu yadda ake bautawa Allah, wadda zai nuna musu yadda za su gudanar da al'amuransu. Idan sun bi wannan sai su samu aljanna, idan suka ki shikenan sai su tafi wuta. Amma Allah maɗaukakin sarki ba zai bar mutane haka ba wani manzo ba. Yasa aka faɗa musu cewa wannan ɗin Ƙur'anin nan da manzan Allah da abin da ake gaya muku tunatarwa ne. In kun ji shikenan, faman sha'a zakara wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Abin da yake da girma kenan. Ai wanda ya so akwai mashi'a, da ranar mun yi magana akan mashi'a. Mashi'a shine kana so ina so, wancan yana so, kowa yana so. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kake so din ba zai yiwu samuwar wannan abin ba sai Allah maɗaukakin sarki ya so. Amma Allah ya baka daman ka so abin da kake so, mai kyau ne ko mara kyau, kuma Allah maɗaukakin sarki zai iya barinka da wannan abin da kake so din, mai kyau ne kuma ko mara kyau din, zai iya barinka ka yi wannan abin da kake so din. In ka yi, ranar tashi alƙiyama sai a saka maka. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. So wa'annan kafiran ba za su iya amfanuwansu da wannan abin da ake ta musu wa'azi, ba zai yiwu su amfanan ba sai Allah maɗaukacin sarki ya so. To anan idan ka ce sai Allah maɗaukacin sarki ya so, to kaman Allah bai ba su daman su yi imani ba kenan. Allah maɗaukacin sarki ya ba su dama, ya ba su dama saboda shine yace inna hadainahu sabila ma shakiran wa imma kafura. Ya fito da hanya guda biyu, ya nuna hanya guda biyu a ɗan adam da aljani, kuma ya shiryar da shi wannan hanyoyi guda biyu. Idan ya ga dama ya ɗauki mai kyau, idan ya ga dama ya ɗauki mara kyau, ya ɗauki mara kyau. To idan baya so ya yi imanin, saboda shi a ransa baya so ya yi, shikenan sai Allah maɗaukacin sarki sai ya bar shi a haka sai ya tafi, bai yi imanin ba. Ranar tashi alkiyama sai a saka mar da me da irin aikin da yake aikatawa. Ina da sauran ayan ƙarshe ko aka maka Allah?
Eh, na'am.
Na'am.
Na'am. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah maɗaukacin sarki kenan shine ahlut taqwa, to wanda ya kamata a ji tsoronsa. Idan aka ji tsoronsa sai ya zamto an yi imani da shi, ya ce wannan ai mumini ne, wannan ai taqiyi ne, yana jin tsoron Allah. To Allah maɗaukacin sarki shine wadda ya kamata a ji tsoronsa, kuma shine ahlul maghfira, ma'ana shine wanda idan ka nemi ya gafarta maka sai ya gafarta maka. Wannan shine Ubangiji, shine zaka ji tsoron shi. In ka aikata aiki maras kyau ko ka yi abin da ba daidai ba ne sai ka tuba. In ka tuba to Allah ya gaya maka shine ka ji tsoro kenan, ka tuba, to shi kuma sai ya gafarta maka. Wannan shine tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir, wadda idan muka duba za mu ga kaman wasu marhala ne da aka biyo na annabta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun samu a cikin Muzammil, daga nan ga Muddathir, tunda a Muzammil ne aka fara ya ayyuhal muzammil. Shi bayan ya je yana bauta, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mala'ika Jibrilu, ya matse shi, ya matse shi kamar yadda bayani ya gabata a wannan kamar abu na farko. Bayan wannan da ya wuce ya koma gida, malamai sun ce Ya ɗauki kaman shekara 3 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haɗuwansa da Jibrilu kenan na farko, yana nan sai can duk a wannan shekara 3 yana nan a matsayinsa na me? Na annabi. Bayan shekara 3 nan kuma da ya zo yana tafiya kamar yadda muka karanta wannan daga cikin fa'idodin ayar surori biyu da muka karanta. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ya ga me? Sai ya ga wannan mala'ikan da ya gani a cikin gharu Hira yana ina? Yana tsakiyar sama da ƙasa akan wani kujera. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ji yana mar magana. To daga nan sai ya koma. A nan kenan da ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Daga wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamto manzo ne. Ma'ana akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Duk da idan an ce manzo kuma yana iya shiga ya zamto annabi ne. Wannan wani karatu ne la'alla in ma za mu yi shi zai ɗauki lokaci, kuma kaman ba shi ne maksudin abin da muke so mu cimma ba. Abin da muke so mu yi shine fassara ayoyin da kuma wasu ababe da suka ɗan fito. Ina ga za mu shiga sura ta gaba akan makalla ko mu bari sai gobe.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki bayan an gama bayanin wannan sura sai Allah maɗaukacin sarki kafin nan akwai buƙatan bayani. Jerin Alƙur'ani, yanda aka jeranta Alƙur'ani daga wannan suran, daga Baƙara sai mai sai Ali Imran, daga Ali Imran sai mai sai Nisa'i, daga Nisa'i sai mai sai Ma'ida, daga Ma'ida haka aka zo aka zo aka zo aka zo aka zo har ƙarshe. Wannan jerin Allah ne jera ko manzo Allah ne jera ko sahabban manzo Allah ne da tartibin ayoyi, saboda ayoyin Alƙur'ani ai an rattaba su, ga wannan yana nan, wannan yana can, wannan yana nan, sannan daga wannan suran sai wancan suran, daga wancan suran sai wancan suran. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka jera. Amma akwai ayoyi da in an saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku sanya wannan a ƙarshen aya kaza, a ƙarshen sura kaza, ku sauke wannan sabbih isma rabbikal a'la. Ana kawo wannan manzo Allah ce aje ayi kaza, za a kawo kaza manzo Allah ce aje ayi kaza, za a kawo. To sai zamto akwai tartibin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce ayi, akwai tartibin da kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka rattaba. An zo an sa a nan, an sa a can, kuma sai tartibi ne wanda aka yi karatu ne mai zaman kanshi da yanayin yadda aka haɗa Alƙur'ani, saboda da Alƙur'ani ba a haɗe yake ba. A zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka haɗa, amma cikan Alƙur'ani da saukan Alƙur'anin gaba ɗaya wannan tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi. Tun lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, addinin ya cika, addinin ya cika. Da kuma idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wannan da aka saukar Sayyidina Umar ya yi ta kuka saboda idan abu ya cika da wancan da wannan, idan abu ya cika to ai abin da ya rage ma shine me na ƙasa. Idan abu ya riga ya cika, ya cika, ka cika kofin nan da ruwa, me ya rage to? Ko ka shanye ko ya zube ko wani abu makamancin haka. Amma in kana zubawa burinka shine yaushe zai cika, yaushe zai cika, yaushe zai cika. In ya gama cika shikenan. Akwai inda za a sake sa ruwa? Babu. Kenan idan addini ya cika, wa ya zo da addini? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya isar da addinin, an gama komai da komai, me zai faru kenan? Zai rasu, zai koma ga Allah maɗaukacin sarki. Almuhim ba wannan muke ba, amma dai a gane cewa Ƙur'ani a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haɗa shi, amma ba a waje ɗaya kamar yadda aka haɗa haka ba, ba irin wannan haɗin ba. Suna nan a jikin ababe da aka rubuta, saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke rubuta wahayi, in an kawo kowa wanda suka iya rubutu suna rubutawa. Wasu za su rubuta a jikin kaza, wasu za su rubuta a jikin kaza. Da farko ma suna rubutawa, amma hadisi fato hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma rubuta, eh, an rubuta, saboda da manzo Allah ya ce duk wanda ya rubuta wani abu na hadisi ya goge. Malamai suka ce manzo Allah ya faɗa haka ne saboda kar a ɗauki hadisi a je a sa shi a wani waje kuma na Ƙur'ani. To amma Allah madaukakin sarki da ya saukar da shi ne zai kula da addininsa, shi zai kula da Alƙur'ani, shi kenan babu wannan iltibasin. Sai aka samu akwai wani mutumi da ya zo ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ƙauye ne shi mutumin. Sai ya ji manzo Allah yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani. Shi kuma ba zai iya isti'abin abin gaba ɗaya ba, ma'ana ba zai iya haddace duk abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Kuma yana jin tsoron Allah in zai faɗa mutanen sama ba za su yadda ba. Sai ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuta min, sunan shi Abu Sha. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Sha, a rubuta ma. To shikenan sai ya zamto daga nan ko hadisi ne za a rubuta, ana rubuta. Akwai da suke rubuta hadisai, akwai da suke rubuta Qur'ani. Amma Qur'ani da ake rubutawa, in wane an san wane yana rubuta Qur'ani, wane yana rubuta Qur'ani, wane yana rubuta Qur'ani. Saboda haka lokacin da za a haɗa Qur'ani sai aka nemo waɗanda aka sani su ne, aka haɗa tawaga na wasu matasa da kuma shugabansu wanda zai shugabanci wannan abin. Aka ce duk wanda zai kawo aya ko sura ko wani abu na Qur'ani, to dole sai ya zo da wani wadda zai yi shaida akan wannan abin haka ne. Ma'ana ba za ka zo kawai ka kawo ayan Qur'ani ka ce ga nan ayan nan, ok, ina shaidan ka akai. Sahabbai ne fa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yadda da su, ba za su yi ƙarya ba. Amma saboda kiyaye addinin musulunci sai aka sa ka'ida cewa dole ne in ka kawo akwai a wajen wani. Me zai tabbatar mana da haka? Duk da da yawa daga cikin su sun haddace Alqur'ani, akwai wanda kuma daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su haddace Qur'ani ba, sai dai wani abu na cikin Qur'anin. Na ce ba su haddace ba, kar wani ya zaci ko ba su haddace ko aya ɗaya ba. A'a, ba su haddace Qur'ani gaba ɗaya ba, amma sun haddace wani yanki na Qur'ani. Har aka zo aka haɗa Alƙur'ani, aka yi komai da komai, sai ya zamto aka samu aka taskance shi a wuri guda, aka rubuta nuskoki da yawa, wannan sun yi can, wannan sun yi nan, wannan sun yi can, sai aka watsu. Wani da Allah zai ce, a to Ƙur'anin su suna yin nasu mai kyau, amma wasu suna yin nasu kuma wani iri. Wannan sai haka aka saukar da Alƙur'ani. Saboda akwai wanda ya zo na karanta Alƙur'ani, sai jina Umar ya ji shi, sai jina Umar ya ji, sai ya karanta Ƙur'anin ba yadda shi ya haddace ba. Yana sallah, yana sallah ba, sai jina Umar ya shaƙo shi ya tafi da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya je yana karanta Qur'ani yana sallah mutane ba daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta, ya karanta. Ya ce sai jina Umar shi ma ya karanta, shi ma ya karanta. Manzo Allah ya ce ba nashi daidai ne wancan, shi ma nashi daidai ne. Saboda haka aka saukar da Alqur'anin ala sab'ati ahruf, lahjoji da ake haka aka yi, wannan ya zo ya ce kaza, wancan ya zo ya ce kaza. Misali, wa idh qala Ibrahimu li abihi adhara, akramaka Allah, karanta mana wannan.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا.
Ka iso inda ake buƙata. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a. Akwai wanda zai karanta a ce ra'e, ni karanta na shi daidai ne, wancan ma na shi daidai ne.
Abinda kawai ake buƙata shine kai ka san wanne kake yi, kai ka san me kake yi. Ya ce falamma janna alaihi layl, da wani zai ya ce ra'a, shi kuma yana karantawa da e, ha, to ya kuma ana ɓata Qur'ani? Ba ɓatawa aka yi ba, kai ne baka san haka ba, sai ka tsaya iya naka sani. Ko ka zo ka ji wani abu kaf ha ya ce maka kaf he ye ayyin sad, ka ce ya yana waƙa, ba waƙa yake ba, haka wancan din ma aka saukar, shi ma wannan kaf ha ya ayyin sad shi ma haka aka saukar da shi. Sai da mutum Qur'anin kenan zaka ji wa'annan suna karantawa da yanayi daban, wannan suna karantawa da yanayi daban, a ce maka wannan Hafs ne, wannan kuma Warsh ne, wannan Ibn Kathir ne, wannan kuma yana haka. To wannan Qur'ani kenan. Duk bayanin da ya kai mana shine jerin surorin Alqur'ani. Jerin surorin Alqur'ani ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jeranta su ba, amma an sami ittifaki da ijma'i tun daga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa qurun mufaddala, babu wanda ya khalafa a wannan. Saboda haka yanzu babu wani kuma da ya isa ya zo ya ce to ya kamata mu ɗauki sura kaza mu mai da ita waje kaza saboda ita ce tafi dacewa da siyakin magana, ai ana gama magana kaza sai aka fara kaza. A'a, wannan ba naka ba ne ba, an riga an gama. Yadda kaga Qur'anin take yanzu, dole duk wanda ya zo in musulmi ne haka zai amfani da ita, haka zai ɗauke ta. Ko ya karanta ya gano a'a to ai ba sahabbai ba ne suka jeranta, a'a ba, to ina ruwanka? Haka abin yake kuma an yi ittifaki. Kai abin da yake kanka shine ka sallama kuma ka bi. Saboda haka mun gama wace sura yanzu? Mun gama da Muddathir, za mu shiga suratul Qiyama. Allah madaukakin sarki ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Mun yi magana rannan akan Allah madaukakin sarki yana da daman ya rantse da duk abin da yake so ya rantse da shi. Wasu malaman ma sun ce wannan ba rantsuwa ba ne, nafi ne, amma nafi din la mahalli lahu, su kawai da yanyi ne, amma Allah ne ya ga daman yin haka. Wasu sun ce a rantsuwa ne, shine mafi rinjaye. Allah madaukakin sarki ya rantse da ranar tashin alkiyama, ma'ana abubuwan da suke faruwa ranar tashin alkiyama, a na sirati da za a yi, na kaza da za a yi. Saboda akwai mutanen da ba su yarda da tashin alkiyaman ba gaba ɗaya, akwai wanda ba su yarda da azaban kabari ba gaba ɗaya, sun ce ba wani azaban kabari, kawai idan an mutu an mutu, in mutum ya mutu kawai shikenan. Amma ya za a ce mutum ya mutu a sashi a cikin kabari, bayan sashi a cikin kabari a ce mala'iku za su zo, mala'ikun kuma su zo su tada shi, su tambaye shi, sai suke cewa ta yaya a wannan ɗan tsukukun wajen, ta yaya za a yi haka ya faru? Kawai kaga wannan kana ji ka san kafirci ne, kafirci ne. Amma Allah maɗaukacin sarki da ya ce yana da wuta da aljanna, kaga wutan ne? Ai baka gani ba kai imani. Kaga aljannan ne? Baka gani ba kai imani. Ka taba ganin Allah ne? Baka gan shi ba kuma kai imani. Irin mu akwai wanda ya taba ganin annabi? Sai dai a mafarki, in Allah madaukakin sarki ya kaddara zai gani. To amma an yi imanin ko ba yi ba? An yi. To Allah ne ya faɗa akwai azaban kabari, saboda haka dole a yadda. Allah ne ya faɗa akwai ranar tashin alkiyama, za a zo a yi hisabi, za a zo a yi kaza, har dabba wacce take da ƙafo ta tunkuruwar da ba ta da ƙafo, to ranar tashi alkiyama sai an zo an musu hisabi, sai an zo an yi musu hisabi. Bayan an musu hisabi, sannan Allah madaukakin sarki ce kunu turaba, ku zama ƙasa. Amma dole hisabin nan sai an yi. To a ranar tashi alkiyaman rana ce kenan mai girma, kuma kowa sai an mar hisabin. Ba yadda za ka zalunci wani ba a sakan kamar ba, sai dai ka je ka nemi afuwa a wajen shi. In ka nemi afuwa a wajen shi ya yafe maka shi kenan. Amma in bai yafe ma ba, to ranar tashi alkiyaman nan da ake faɗa za a zo a bujiro da wannan abu, kuma sai an kwatan mar da hakkinsa. Kuma a wannan lokacin ba zai yafe ma ba ranar tashi alkiyama, saboda shi ma ta kansa yake, kowa ta kansa yake. A duniya ne ake neman yafiya, saboda ya ga ai yafi ƙarfin wannan abin sai ya yafe maka, a kamun kaza kamun kaza. To amma da ka je ka zubar da kanka kace kai kana so yafe ma ne, sai yafe maka saboda duniya ce. Amma wallahi duk wanda ya bari aka je ranar tashi alkiyama, wallahi ba za a yafe maka ba, saboda shi ma wannan mutumin ta kansa yake, nafsi nafsi ne. Ina abin da zai samu ya cika ta ma mizaninsa, kawai shi yake nema.
To Allah maɗaukakin sarki ya rantse da ranar tashin alkiyama da kuma bin nafsin lawama, da rai wacce take mai zargin kanta. Asali ita rai tana zargin kanta da kanta, kowa yana zargin kansa da kansa. Wasu malamai suka ce a ita ran ne take zargin gangan jikinka, to ranka tana zargin ka saboda abubuwa da kake ɗauka mata na sharri da irin wahalan da za ta sha ranar tashin alkiyama. To Allah maɗaukacin sarki yana da dama ya rantse da duk abin da yake so. Allah maɗaukacin sarki ya ce a yahsabul insanu allan najma izama, wai mutum yana tunanin Allah maɗaukacin sarki ba zai haɗa kasusuwansa gaba ɗaya ya tada shi ranar tashi alkiyama ba, kamar yadda su kafirai suke ganin sun mutu kawai sun mutu. Mutum ya za a ya zama kashi ne, kashinsa kuma ya diddige, sannan daga ƙarshe a ce an tada shi. Suka ce ai wannan ba zai yiwu ba. To Allah madaukakin sarki shine yake faɗa a yahsabu al-insanu allan najma idama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah madaukakin sarki ya ce ai mu masu iko ne mu daidaita mar yatsun kafan shi gaba ɗaya ko na hannunsa, a daidaita kamar yadda suke, haka zai taso ya gani. Lokacin da za a yi busa, lokacin da za a yi busa na farko, duka jiki ya diddige, amma a lokacin ana yin busa jikin kowa da kowa zai dawo yadda yake, zai dawo yadda yake, ya tofo da nama da komai. Sannan a sake yin busa, fa idahum qiyamun yanzurun. Duka wannan za a yi, kuma duka a ranar tashin alkiyama za a yi. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Kawai shi mutum abin da yake so kawai gobansa yake so ya lalata. Saboda ai idan kai aiki mai kyau, me za ka samu? Aljanna ranar tashin alkiyama. Amma idan ka tsaya kana cewa a kai fa ba za ka yi kaza ba, a kai kaza ne, a kai kaza ne, to ma yaya Allah madaukakin sarki zai tada mutane, yaya Allah zai yi kaza, yaya Allah zai yi kaza? Ai kai baka da wannan ikon. Saboda kana so koko wanda ya kafirci yana so ya ɓata sakamakon shi na ranar tashi alkiyama, yana so ne kawai ya zama ɗan wuta. Saboda haka zai zamto ya tsalu ayyana yawmul qiyama, zai tambaya wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Haka za a yi ta tambaya, haka suke ta tambaya, yaushe ne kan tashin alkiyama nan da ake ta faɗa? Ba an ce za a yi tashin alkiyama ba, to yaushe ne? Mu ba mu gani ba, mun yi kaza, mun yi kaza, amma ba abin da aka yi. Mun yi yaƙi ma mun kashe, amma ba abin da aka yi. To yaushe za a yi? Sai suke ganin ba za a taɓa yin tashin alkiyama ba, ba za a yi tashin alkiyama ba, kawai zance ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, amma ala ardil waqi' babu shi, ala ardil waqi' babu shi. Za su zo su yi isgili a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ai Allah ya ce wanda yayi kaza za a mar azaba kaza, wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Sai zo su ce a manzo Allah, to abin da kake faɗa yaushe ne za a yi in har gaskiya kake yi? Mu mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, amma ba mu ga komai ba, ba mu ga komai ba. Saboda haka za mu yi abin da muke so. Idan gaskiya ne to Allah maɗaukacin sarki ya yi kaza. Me suka ce ma? Ba akwai lokacin da suka ce idan abin da kake faɗa gaskiya ne, Allah ya musu me? Ya musu ruwan duwatsu. Ko aka makalla?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Kaji mahaukata ko? Suka ce idan wannan abin da kake kira gare shi gaskiya ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ruwan duwatsu, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauko musu da azaba mai raɗaɗi. To idan Allah ya musu ruwan duwatsu shi kenan ai sun mutu. Allah in zai yi ruwan duwatsu akwai wanda zai saura a bayan ƙasa? Ai idan za a yi ruwan duwatsun, to ruwan yadda ake yin ruwa ne, yau duwatsun kuma ba abin da zai bari. Saboda duk inda ka shiga dutsen, ai ba kana so ka ga aya ba ne? Ai tun da aya suke buƙata, to dutsen za ta zo ta yanayin yadda duk inda ka shiga za ta same ka, kuma in ta taba ka shikenan za ka mutu. Su sun ce in ma ruwan dutsen Allah madaukakin sarki ba zai yi ba saboda isgilanci da suke yi, to Allah a sako mana a sufa ba, Allah ya saukar musu Da azaba mai raɗaɗi. Haka wannan shine asalin kafiri kenan. Kamar yadda malamai suke faɗa, me ya kamata su ce? In kana hadha huwa al-haqqu min indika, su ce me? Ya Allah, ka shiryar da mu zuwa gare shi. A haka ya kamata su yi addu'a cewa ya Allah, wani abin da ake kiran mu gare shi, wannan manzo da ya zo yake kiran mu cewa mu zo mu bauta ma Allah sallallahu mu bauta wa Allah tsira da mutum Allah su tabbata a gare shi, to idan abin da yake faɗa tabbas gaskiya ne, Allah ka shiryar da mu zuwa ga wannan abin. Idan ba gaskiya ba ne kuma, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bi. Inda haka suka faɗa, kaga sai a ce hankalinsu mai kyau ne. Amma wadda yake bai da cikakken hankali shine zai ce ai idan abin gaskiya ne to a ruwan duwatsu ko kuma a saukar mar da wani azaba mai raɗaɗi. Wannan shine kafiri. To kuma haka har gobe ba kafirai ba, har yanzu ana samu a cikin mutane, mutane ne mutanen kirki, mutane ne za ka iya ganin mutum kamar mutumin kirki ne, amma wani zai zo ya ruɗe shi. In ya ruɗe shi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, zai bi shi. In ya bi wannan mutumin sai ya zamto duk abin da yake yi irin na wancan mutumin yake yi, har ya zo ya taɓar da shi. A lokacin da zai taɓar da shi, to idan Allah ya nufe shi da alkhairi, da Allah zai iya zuwa a hankali hankali ya fara ganin gaskiya, sai ga gaskiya tana ɗan buɗewa, tana buɗewa. To amma za ka yi mamaki, za ka ga da yawa daga cikin mutane ya san abin da yake yi akwai ɗan shakku a kai, akwai shakku, shi kansa ya sani akwai shakku, saboda yana dubi ga wadda ya ɗora shi akan wannan abin, kamar fa shi ma bai gama sanin abin da yake yi ba, kamar fa shi ma kawai shaci faɗi yake kawowa. To amma sai ka ga shi wannan wanda yake bin wadda ya ɗora shi akan ya kasa ganewa, ko ya ruɗe ko ya rikice. In ya ji ana faɗan gaskiya sai ya koma ga wancan ɗin ya je ya tambaye shi. In ya ji wani abu ya zo na gaskiya ko wani abu da yake ganin kai wannan abun fa daidai ne, to shi ba zai amfani da wannan abun ba. Shi yana ga kaman Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi zuciyar da zai iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya ba. Saboda haka sai ya koma wajen wannan wanda ya ɗora shi akan abin da yake ba daidai ba ne, yana ba shi shawaran to me kake ganin kaza da kaza da kaza. Shi ya manta shari'ar musulunci, addinin musulunci babu ganin wani. Abin da yake shari'ar musulunci shine me Allah ya faɗa, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan kawai shine shari'ar musulunci. Amma duk wanda ya ɗora ka akan kowace irin turba ce ko yaya take, don ranar da ka ji gaskiya, wallahi wannan turban ka ajiye ta, ka bi abin da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, ka bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah maɗaukacin sarki ya ce me? Wace aya muke karanta wannan akan makallahu?
يسأل أيان يوم القيامة.
Ah, yas'alu ayyana yawmul qiyama. Allah maɗaukacin sarki ya ce me?
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
A wannan rana da suke tambaya yaushe ne ranar tashin alkiyama, saboda suna ga abin ma ba mai yiwuwa ba ne, to yaushe ne za a yi? Idan za a yi, a yi mana, a yi mana. To Allah maɗaukacin sarki ce ranar da gani zai kafe, za ka ga kamar mutane ba sa gani. Akwai inda Allah maɗaukacin sarki ke cewa mai la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. To wannan ranar za ta zo, wannan ranar za ta zo, ita ce ranar tashin alkiyama. Ai ana yin khusufi ko? Me ake nufi da khusufi? Ba an yi khusufi abin da yake faruwa shine a daina ganin haske ba? Za a daina ganin hasken wata ko a daina ganin hasken kaza. To a wannan ranar za a gani babu wannan hasken, hasken ya tafi. Wa jumi ash-shamsu wal qamar, za a zo a hada ash-shamsu wal qamar, a hada su. Ranar da kaga an zo an hada irin wannan abin, ranar da kaga ana nada ƙasa, an zo sama ta bubbuɗe, ƙasa an naɗe ta. To a wannan ranar ai Ɗan adam kuma abin da zai ce shine me? Ainal mafar, ina ne zai samu ya ɓuya, wace hanya zai biya tsira? Wannan lokacin kuma magana ya ƙare. Wadda ya aikata mai kyau ne zai gani, wadda kuma ya aikata mara kyau shi ba za a sakan kamar da irin abin da ya aikata. Amma yanzu a lokacinsu da suke ta tambaya, Allah maɗaukacin sarki ya bar su, saboda Allah maɗaukacin sarki ba lallai ba ne dan kayi abu ba daidai ba a ɗau mataki a kanka a take. A'a, Allah zai barka ka aikata aiki mara kyau, a baka dama ko za ka tuba. Dama ake ba wai ko za ka tuba. Mai rahama ne, Ubangiji ne wadda rahamarsa ta shafi komai da komai. Bayan kayi sai a barka. Kana yin nan fa ba ya ɗaukan mataki a kanka, kana yin nan fa za a iya hana ka da ƙarfi, amma sai a baka ka yi. Bayan ka yi sai a baka dama, ga dama, ga lokaci, za ka tuba ne? In za ka tuba ka tuba, ko za ka ci gaba da aikata abin da kake yi har mai zuwa ta zo ta samo ka, wadda ranar da za ta zo za ta iya samo ka kana aikata irin wannan ayyukan da kake yi. Saboda zaton mutane da yawa, har kullum ina yawan faɗa, zaton mutane da yawa suna ga su za su saba wa Allah, bayan sun saba wa Allah sai su tuba. Kullum na faɗa, wa ya gaya maka za ka aikata ɗin, ka tashi ka bar har ka bar wannan abin da kake yi, har kuma ka samu lokacin tuba? Ashe yanzu idan ka aikata kuma ka ga gaskiya, ko daman ka aikata ne amma ka san abin bai da kyau, to yanzu kana da daman tuba tunda kana raye. Yanzu haka ai kana raye, amma ba wadda zai baka tabbacin za ka ƙara minti 1, ko za ka ƙara minti 2, ko za ka ƙara minti 3, ko za ka ƙara awa 1, ko za ka kai gobe. Duk a cikin ba wanda ya sani. Numfashi ba ka da yaƙinin in ya fito zai koma, ba ka da wannan yaƙinin. To me yasa idan ka aikata aiki mara kyau ba za ka tuba ba? Ai ba wanda baya yin mara kyau din, amma in aka samu matsala ka yi sai ka tuba, saboda wannan ranar tana zuwa, wannan ranar za ta zo, ba makawa za ta zo, kuma ba makawa sai an mutu. Dole ne, dole, dole, dole za a mutu, kuma dole za a yi sakayya, kuma dole za a nuna maka duka ayyukan da ka yi na kyau da marasa kyau, kuma za a zo a auna su a sikeli. Za a zo a auna duk abin da ka yi saboda adalci na Ubangiji. Kai kanka ba ka sani ranar tashi alkiyama in ka zo ka ga yanayin aikinka kawai ka sani, in ka sha ka sha, in baka sha ba ka sha. Amma Allah madaukakin sarki ba zai maka haka ba. Za a zo maka da ayyukan naka gaba ɗaya, da littattafan da aka rubuta. Duk abin da muke ba ana rubutawa ba, duk abin da muke ana rubutawa, ana rubutawa, ana rubutawa. To ranar tashi alkiyama za a zo da wannan littattafan gaba ɗaya, wanda aka rubuta alkhairi ga su nan, wanda aka rubuta sharri ga su nan. Sai a zo a samu abin gwadi. Abin gwadi na ranar tashi alkiyama yana da abubuwa guda biyu haka, inda za a ɗora wannan da inda za a ɗora wannan. Sannan wani zai rinjayi wani. Idan na alkhairi ya rinjayi na sharri, shikenan. Idan na sharri kuma ya zamto shine mai yawa, ai ka san an samu matsala. To ana gwada sahaif na a'mal na mutum ranar tashi alkiyama. Za a zo a gwada komai, kuma kowa yana gani, saboda babu wani abu da za a yi a ɓoye. Kai ne ka je kai a ɓoye, amma ranar tashi alkiyama yau matubula sara'ir ne, duk wani abu da yake a ɓoye to za a fito da shi, za a fito da shi. In aka fito da shi sai ka zo ka gani, sai a zo kuma a auna, saboda kakkace wai an maka ba daidai ba, kakkace a ai kaza kaza ne. A'a, za a zo a auna, kowa ya gani. In kowa ya gani, kai ma ka gani, ga nan abin gashi nan, wannan ne rinjayi wannan. Amma akwai wadda za a zo a auna ma ayyukansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu a wannan ranan, ya ƙulul insanu yau mai idin aina almafar. Allah maɗaukacin sarki zai ce musu ai babu inda mutum zai je, babu. Su suna neman ceto ne, ina ne za mu bi mu ceto, ina ne za mu bi zamto wannan wajen in muka bi shikenan ba sai an yi mana hisabi ba, ba sai an mana komai ba. Su kawai ba sa so a yi hisabin, saboda in an yi akwai matsala. Sun sani ba za su sha ba, sun sani ba yadda za su yi, babu inda za su yi. Kalla la wazar ila rabbika yawma idhin almustaqar. Wannan ranan ai la najata ga wanda ya zanto yana aikata aiki mara kyau, ba shi da wani waje da zai tsira. Wajen ubangijin nan ne da da yake ganin kaman ba zai je ba, Saboda yana ga yana duniya zai aikata duk abin da yake so ya aikata, kuma in ya aikata ya ce ma ba za a yi azaban kabari ba, balle ma a tashi mutane, balle ma a zo a yi hisabi. To wannan ranan gata nan ta zo, haka za a gaya ma, gata nan ta zo, ba inda za ka je, ba inda za ka je, ba ka da wajen zuwa, ga kanan kuma kana ubangijin nan da kake ji an baka labarin shi, kuma tabbas ka san cewa Ubangijinka ne, saboda babu wani kafiri, babu wani arni da bai san akwai wanda ya halicce shi ba. Duk sai dai ya iya faɗa, amma ya sani akwai wanda ya halitta, ya yadda. Abin da bai yadda ba shine ya bauta mar, nan shine za a samu matsala. Shi yana ga a'a, bai kamata ya bauta wa kaza ba, bai kamata ya kaza, bai kamata ya kaza ba. A'a, in akwai Ubangiji to ai shi an ce mar shi ba musulmi ba ne, shi ba nasare ne, saboda haka ai suna da annabinsu, ai wannan ya kamata su biya su bi. A'a, shi ba Yahudi ne, ai su asalinsu ma su ‘ya'yan Allah ne, kuma su ne Allah Maɗaukakin sarki yake son su. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Su Yahudawa duk da sun sani, da Nasara sun sani, amma abin da suka ce su ‘ya'yan Allah ne, kuma su Allah maɗaukacin sarki ya fi so. Sai aka musu raddi, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To me yasa Allah maɗaukacin sarki zai muku azaba da abin da kuka kasance kuna yi na saba mar? To idan haka ne, ai kuma mutane ne kaman kowa yadda aka halicce shi. An musu raddi kenan, idan suna son shari'a za su bar makaman da suka ɗauka na cewa ai su ne suka fi soyuwa a wajen Ubangiji. A'a, su kan ma 'ya'yan Allah ne ma. A'a, su kan ma, su kan ma. Amma sun san cewa su mutane ne kaman kowa, su mutane ne kaman kowa. To amma ranar tashi alƙiyama za su nemi ina za su yi, suna neman mafita, yaya za a yi, ina za su je? Allah maɗaukacin sarki zai ce musu ba wajen zuwa, ba wajen zuwa. Ai wajen zuwan shine nan wajen Ubangiji, wanda kuka kasance kuna karaita duk abubuwan da ake sanar da ku akan wannan Ubangijin. To yanzu ga kunan kun zo, ga ayyukanku kuma za a gwada, kuma za a muku sakamako. A wannan ranan yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Ranan tonan silili kenan. Duk abin da kai na kyau gashi nan, mara kyau gashi nan, sabo ne kai, eh ba a manta ba gashi nan, tsoho ne gashi nan. Duk abubuwan da ka kasance kana yi a ko ina kake yi ana rubutawa. Kai kana ga ba wanda ya sani. Ai in mun zo cikin mutane ana cewa mu mutanen kirki ne, amma mu ne muke zuwa mu cutar da mutane a waje kaza. Muna tare da wani yana ga ai bana cutar da shi, amma ina dan cutar da shi ta wani ɓangare. A'a, muna unguwa ɗaya, amma mu ne muke haɗuwa mu cutar da mutane. A'a, muna kaza da kaza, mu ne muke yin kaza. Kai kayanka, in dai ba za ka ji tsoron Allah ba, ka yi duk abin da za ka yi. Akwai ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai ba ka labarin abin da kake yi. Gashi nan, me kake yi din gashi na kyau ne gashi nan, mara kyau ne gashi nan, ga kayanka duka an kawo maka, ɗauki kayanka. Kuma a lokacin za ka gani. Shine dole za a nemi ai ainal mafar, ya za a yi in guje wa wannan aikin nawa, ya za a yi in samu wani waje da zan ɓuya, wannan tasko ya zan yi? Kai ka san yadda za ka yi, tunda a duniya kana yi kuma an ce ka daina, ka ce kai ba za ka daina ba. Da kana tsoron wancan ranar, da in ka ji wa'azi kana aikata wani abu sai ka ce na daina, na tuba. Mutane na cutar sai na je na nemi su yafe min, kayan wani na taba sai na je na nemi ya yafe min, zalunci na yi sai na mai da wannan zaluncin da na yi, na nemi kuma a gafarta min, ina neman amin rahama, sai mutum sai maka. Amma wallahi Har kullum na faɗa kuma za a sake faɗa, kuma haka abin yake, ranar tashi alkiyama ba wanda zai yafe maka. Ko ya fi san kowa a duniya, ba wanda yake so a duniya sai kai, to in an zo za a yi sakamako ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai wallahi. Amma a nan zai iya maka rama, ko ɗaya ne zai bar maka, ka cuce shi ne zai iya yafe maka. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah. In ka cuci wani ka mayar mar, in ba za ka iya mayar mar ba ka je ka nemi ya yafe ma, in ya yafe maka shikenan. A'a, wani abu kake yi yake cutar da mutane ka daina, wadda kuma ka cutar da su in za ka iya zuwa ka nemi gafaransu, ka nemi gafaransu. Amma wallahi in aka zo wannan ranar babu makawa sai an saka musu. Allah baya zalunci kuma baya yadda da zalunci kowane iri ne. In sunan shi zalunci ne to ranar tashi alkiyama za ka ga an zo da shi, kuma za a zo a sakan kama wanda ka zalunce shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu mayar da abu na zalunci wadda muka yi, in dai na abin zai maidu. In magana ne mara kyau mu gyara, idan wani abu ne wanda yake cutar da mutane mu gyara, idan iyali ne ake cutarwa a gyara, idan mace ce take cutar da mijinta ta gyara. Saboda me? Saboda gujin wannan rana da ake bayani yanzu, wanda an san dole sai ya zo. A'a, mace ce ta je nan ta je can saboda kishiyarta ko wani abu ko menene, a yi ƙoƙari a daina, a gyara. Kuma in aka gyara insha Allah ranar tashi alkiyama sai a tsira. Amma idan ba a gyara ba, ranar tashi alkiyama za ki tsinci abin da kika yi, za a baki. Ga Allah ya ce, Allah ne ya faɗa, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Duk abin da kika yi dukka za a fito miki da su, za a nuna miki, kuma kowa kuma yana gani. Kin yi kaza rana kaza, ka yi kaza rana kaza, kin yi kaza rana kaza, a lokaci kaza da kaza, komai da komai. To me ya same ka da ba za ka tuba ba? Me ya same ki da ba za ki tuba ba? Ki daina abin da kike yi, ka daina abin da kake yi, ka daina cutar da mutane, ka daina abin da kake duka na cutarwa, ka koma ga Allah madaukakin sarki, ka dinga neman Allah ya gafarta maka. Idan abin ka sani cuta ne karara wadda ake mayarwa, mai da mutumin abinsa. Idan ba zai maidu ba, kai ta tuba, kai ta tuba, kuma ka daina abin, ki daina abin da kike yi, sai ki tsira ranar tashi alkiyama. Amma wallahi duk wanda ya ki saboda girman kai, ko saboda yana gaya za a iya daina tun da ya fara, ko kuma in ya fara za a samu matsala in ya ce zai daina, ko kuma yanzu yana samun kuɗi idan ya daina ina zai samu kuɗi, ashe ba shi da imani. Idan kana da imani, wa ke ba da kuɗi? Allah maɗaukakin sarki. Wa ke ba da lafiya? Allah maɗaukakin sarki. Amma an kaki kai ta wurin kai, to akwai ranar da za ka yi da na sani, kuma da na sanin ba zai amfane ka ba. Akwai ranar da ai za a zo a ce maka me? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Malam, ga littafinka, buɗe ka karanta, zaka ga duk abin da ka aikata yana ciki. Ka buɗe ka karanta, kuma zaka karanta duk ababen da ka yi ɗaya bayan ɗaya, kuma zaka gansu, zaka gansu. Amma ina, babu wani abin da zai amfane ka na cewa yanzu ko zan yi kaza. A'a, lokacin nadama ya ƙare, yanzu lokaci ne na sakamako. Yau rana ce wadda za a saka wa kowa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu daina duk wani abin da yake cutarwa ne, mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu da al'umma, mu gyara zamantakewar mu tsakaninmu da iyalanmu, mu gyara zamantakewar mu tsakaninmu da abokanmu, mu daina sa san rai a wajen gudanar da al'amura kowane iri ne, na addini ne, a'a na zamantakewa ne, a'a abu ne haka kawai. Ko mutum fa ka kalla kamar kallon banza, Allah zai saka maka. Zuwa kai kaje kana ta faɗan maganan banza, magana marasa dalili akan mutum, Allah zai saka maka. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan karihtumu. Da Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa a sahabbansa, ma'ana ka je ka samu kana ta zancen wani, kana ta faɗan abubuwa akan shi, ranar tashi alkiyama za a zo a maka hisabi, za a saka maka. Me kake faɗa akan shi? Wace ka je ka yi magana akan shi? Ina ruwanka da shi? Kai ba za ka je ka kula da kanka ba? In kai matashi ne kana buƙatan ka yi aure, to ka je ka nemi kuɗi mana, ka je ka ɗaya neman kuɗinka. In ka samu kuɗi za ka yi aure. In ka yi aure ma bai ƙare ba, ba da yake aure a ce iyayensa ne suke ci da iyalansa har ya mutu, la, za su gaji. Ma'ana in ka yi kana buƙatan ka sake zuwa ka nemi kuɗi, fita ka je ka nemi kuɗinka.
To me zai sa ka zauna kana taɗi akan wani? Shi ya fita ya je yana abin da yake, kai ma ka je ka yi abin da kake, wancan ma ya je yi abin da yake. Da ƙarshe sai ka samu me? Al'umma ta yi kyau, saboda kowa abin da yake gabansa yake, ba ruwan shi da kowa. Amma in ya zamto kai kana yi amma kana leƙowa ne, kana yi kana gulman wani, kana yaya wane ya zama yaya, ina ruwanka? Aikin Ubangiji ne. In kai fa an rubuta, kuma kana ji akwai ranar da za a ce maka iqra kitabaka, karanta littafinka. Yau kenan an ce yau ni ne ake nuna min lokaci. To abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa mu tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, muna roƙonka alfarman wannan wata mai albarka, wannan hayaniya da ake, Allah maɗaukacin sarki ka kawo ƙarshensa. Allah maɗaukacin sarki ka kawo ƙarshen wannan hayaniya. Allah maɗaukacin sarki ka taimaki musulunci da musulmai. Ya Allah, ka lalata kafirci da kafirai duk inda suke. Ya Allah, ka saukar musu da masifar da ba za su iya shawo kanta ba. Ya Allah, ka saukar wa munafukai da kafirai da masu taimaka musu bala'in da ba za su iya shawo kan wannan bala'in ba. Ka ɗaukaka musulunci kuma da musulmai a duk inda suke. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم انصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم انصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. إنك على كل شيء قدير. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.